نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله النبي الأمي، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 23 ga watan Jumadal Akhira, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da ranar 14 ga watan 6 ga watan 12 shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu yi darasi na 253 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al'imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Muna cikin Kitabul Jana'iz, za mu tashi babi na 85 a cikin Kitabul Jana'iz, shine babu sana'in nasi alal mayyit. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب ثناء الناس على الميت.
Na'am, yace babu sana'in nasi alal mayyit, babun yabon mutane ga wato wanda ya mutu, ga mamaci. Wato shine su masa, su ambace shi da alheri bayan mutuwarsa. Wato ma'ana, wato an shar'anta yin haka da kuma an halatta ba tare da wani ƙaidi ba, in dai mamaci ne, saɓanin wanda yake da rai. Wanda yake da rai yin yabo a gare shi an hana shi, domin zai idan ya zamanto zai kai ya zuwa ga wato yi masa kirari da zai iya halakar da shi, domin ya jin tsoron kar wannan ya sanya shi ya rinka alfahari da kansa, yana ujubu, yana jin cewa shi wani ne. Amma shi ko wanda ya mutu, ai ba a jin masa tsoron wannan. Shi ba a ji masa tsoron wannan saboda ya riga ya koma ya zuwa ga mahaliccinsa. Amma wanda yake da rai, yabo a gare shi musamman a fuskarsa, wannan zai iya kaiwa ya zuwa ga abubuwa waɗanda suke ababen ƙi. Za a iya yabo a gare shi a bayan fuskarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Abdullahi Ibn Umar, ya ce: "Ara akhaki Abdullahi Ibn Umar rajulan salihan." Ina ganin ɗan uwanki Abdullahi Ibn Umar mutum ne nagari, mutumin kirki ne. Kaga ya ambaci, ya yabe shi a bayan idansa. To idan a bayan ido ne, babu laifi, za a iya yaban mutum a kan abu wanda yake nasa, ba tare da kuma tsarkake shi ba a wajen Allah. Shi ma in an yi wannan, sai dai mutum ya ƙara da cewa: "Wala nuzakki alallahi ahada." Ba ma wato tsarkake wani a wajen Allah jalla wa'ala, mu ce Allahu hasibuhu wa huwa a'lamu bihi. Allah shine zai masa hisabi, shine yafi sani da halinsa. To kuma a yanda aka ruwaito daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq cewa Ya kasance idan aka faɗa alkhairi aka yabe shi a gabansa, yakan yi addu'a ya ce, Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun wala tu'akhidhni bima yaqulun. Allah ka sanya ni nafi inda suke zatona, kuma ka yafe min abin da ba su sani ba, kuma ka sanya ni wala tu'akhidhni bima yaqulun, kada ka azabtar da ni, ka riƙe ni, ka kama ni da abin da suke faɗa. Wato ya zamanto suna faɗa ba daidai ba ne a ce to sun ce kaza ne, kai hakan kake, to kada Allah kai min haka. Kaga wannan ya wato wannan ladabi na nuna sanin Allah daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da tawalu'u da sanin matsayin kansa da rashin ya rudu da abin da mutane suke gaya masa. To irin wannan haka ya kamata mutum ya rinka tarbiyyantar da zuciyarsa in ya ji irin wannan, ya faɗa a zuciyarsa, ba sai ya faɗa inda za a ji ba, domin ya faɗa inda za a ji zai iya zamanto shi kansa wannan wani nau'i ne na riya, a ce a'a kaga mutanen har da Sayyidina Abubakar suke kwaikwayo, sai ya zamanto shi kansa yayi wannan dan riya, amma yi tsakaninsa da Allah. Na'am. To wannan duk baya ciki a cikin yin yabo, yabon mutane ga wanda yake ya mutu. Na'am.
قال حدثنا آدم.
Adam, na'am, Ibnu Abi Iyas ko?
نعم.
Na'am.
قال حدثنا شعبة.
Shu'bah ibn al-Hajjaj.
قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب.
Abdul Aziz ibn Suhaib.
قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول.
Yace na ji Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa
مروا بجنازة فأثنوا عليها خيرا.
Marru bi janazatin, an wuce da wata jana'iza, fa athnau alaiha khaira, sai suka yi kyakkyawan yabo na alheri ga wannan jana'iza.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Wajabat, ta wajaba.
وجبت. ثم مروا بأخرى.
Sannan aka wuce da wata.
فأثنوا عليها شرا.
Sai suka ambace ta da sharri.
فقال: وجبت.
Sai ya ce: Wajabat, ta wajaba.
فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه:
Sai Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce: Menene ta wajaba?
ما وجبت؟ قال: هذا أثنيتم عليه خيرا.
Wannan kun yi yabon alheri a gare shi.
فوجبت له الجنة.
Sai aljanna ta tabbata a gare shi.
وهذا أثنيتم عليه شرا.
Wannan kun yi mummunan ambato a gare shi.
فوجبت له النار.
Sai wuta ta tabbata a gare shi.
أنتم شهداء الله في الأرض.
Ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. To wannan hadisi, hadisin asali ne a wannan babin, kun kuma dalalarsa a kai a bayyane take. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi inkarin ambaton mamacin da suka yi ba. Shi wannan ma'anar yaban alkhairin bayanin ya zo a riwayar Hakim. Ai sai suka ce wannan janazar fulanu bin fulan kana yuhibbu Allah wa rasulahu wa ya'malu bi ta'ati Allah wa yas'a fiha. Janazar wane ce, ya kasance yana son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma yana aikin da'ar Allah, kuma yana ƙoƙari a cikin da'ar Allah. Sannan suka faɗi kishiyar wannan akan shi kuma wanda aka wuce da shi, suka ce ya kasance yana ƙin Allah da manzansa, yana yin aiki da saɓan Allah, kuma yana yin kai komo a cikin saɓan Allah. A wata riwayar ita ma ta Hakim suka ce laqad kana afifan muslima, mutum ne mai kama kansa musulmi. A ɗayan kuma da suka zo sai suka ce in kana lafaddan ghaliza, ya kasance mai kaushin ɗabi'a, mai kakkausar hali. To duk wannan zai iya yiwuwan duk waɗansu sun faɗi haka, waɗansu sun faɗi haka. Saboda haka masu riwayar hadisi suka kowanne ya ruwaito abin da ya ji. Cewar Sayyidina Umar da ya ce ma wajabat, menene ta tabbata? Waɗansu waɗanda yake masu cuta a cikin zuciyarsu sai su ɗauka cewa Sayyidina Umar kamar ya yi galatsi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ma wajabat, menene ta wajaba? To alhali kuwa in aka tara riwayar za a gane Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ladabi ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. A riwayar Muslim Fida'un laka abi wa ummi ma wajabat. Mahaifina da mahaifiyata su zamanto fidda'u gare ka, menene ta wajaba? To wannan shine ya dace da makamin Sayyidina Umar. To amma waɗansu masu yanzu wanda aka ɗauki ɗaukan yaƙi akan Bukhari, sai a ce ka duba ma abin da Bukhari yake kawowa, ya kawo abin da zai nuna a sahabban ma galatsi suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin gashi Annabi ya faɗa abu kawai sai Umar ya ce menene wannan? Ko ba kula da wannan ba? Waɗansu za su ɗauki irin wannan saboda cuta a cikin zuciyarsu. To kuma dama kamar yadda malaman hadisi su suke cewa albabu idza lam yujma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Wato hadisi idan ya zo akan wata matsala in baka tattaro riwayarsa ba, to abin da ke cikinsa in ma na wahami ne ko na kuskure ba zai bayyana ba. To in ka tattaro sai ka samu cikakkiyar ingantacciyar fahimta, za ka ga wani ya faɗa abin da wani bai sani, wani bai faɗa ba. Kuma su in ma sun faɗa, kamar wanda bai faɗi wannan abin da yake cikin Sahih Muslim ba na fida'un laka abi wa ummi, ya ɗauka ne akan abin da yake suke yi na takaita hadisi, kuma ba sa kawowa yau wani zai yi ma Sayyidina Umar irin wannan mummunan zato har ya ɗauka kan cewar ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam galabi wajen tambaya. To amma saboda zamani wanda ya zamanto kan cewa fitintunu sun kunno kai, ana yaƙar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole mu rinka yin tambihi akan wannan, mu rinka faɗakarwa a kansa. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayani ga sahabbai, ya tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi, cewa hukunci ne da Allah ya sanar da shi sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan jana'izar ta farko da suka yi yaban alheri a gare ta, wannan mamacin da suka yi yaban alheri a gare shi, aljanna ta wajaba a gare shi. To sai annabi kuma, to wannan ya keɓanta da wannan jana'izar ne ko kuwa hukunci ne ami da yake gamewa? To bisa abin da yake a zahiri, wannan hukunci ne ami, saboda a ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antum shuhada'ullahi fil ard, ku shaidun Allah ne a ban ƙasa. To wajen ku shaidun Allah ne a ban ƙasa, waɗansu za su iya cewa to ai wannan ya ce antum, ku, wato waɗanda suke a zamaninsa, sai su ɗauka cewa wannan hukuncin ya taƙaita ne a wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsarkinsu da maganarsu ba bisa wato son zuciya ba. To a sahih kuwa malamai sun ɗauke shi am, kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa. Imamun Nawawi ya ce wannan ya game kowa da kowa hukunci, ya ce wasu sahihu annahu ala umumihi, da ce wannan sahihi ce abin ingantaccen magana, wannan ya game kowa da kowa. Wa anna man mata, da cewa wanda duk ya mutu, fa alhama Allahu an-nasa sana'a alaihi bi khairin kana dalilan ala annahu min ahli aljanna, cewa wanda ya mutu sai Allah ya yi ma mutane ilhamin yabon alheri a gare shi, wannan dalili ne akan cewa shi dan aljanna ne. Sawa'un kanat af'aluhu taqtadi dhalika am la, ko ayyukansa sun hukunta wannan ko ba su hukunta ba, in dai Allah ya kimsa ma mutane har suka yi irin wannan, to wannan dalili ne cewa Allah ya yi niyyar rahama, ya yi nufin rahama a gare shi, dan aljanna ne. Fa innal a'mala dakhilatun tahta al-mashi'a, domin ayyuka suna cikin mashi'ar Allah. Wa hadha al-ilham, wa hadha al-ilhamu yustadallu bihi ala ta'yiniha, wannan ilhamin da Allah yake mabayi shine dalili akan cewa an ayyana wacce ce aikin na 'yan aljanna ne ko ko aikin na wuta ne. Wa bihadha tadhharu fa'idatu sana, da wannan ne fa'idar yabo din take bayyana. Saboda haka wanda ya mutu aka san alkhairi a kansa a faɗa, saboda wannan faɗan alkhairin daga Allah ne, ilhama ce. Kuma wannan wato Allah Maɗaukakin sarki ya sharafta, ya darasta wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan cewa su shaida ne ga mutane. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kamar haka Allah ya ce muka sanya ku kuka zamanto al'umma mai adalci tsaka-tsaki domin ku zamanto shaidu akan mutane, kuma annabi ya zamanto shaida, a manzo sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shaida akan ku. To wannan wato shaidar da mutane suke yi, Allah Maɗaukakin sarki yana karɓarta wato akan Ta fuskar wato ilhama da yake kimsa ma bayan Allah muminai suke yi akan ɗan uwansu mumini wanda ya rasu. Haka zalika akasi, wanda ya zamanto irin wannan ta samu a gare shi, Allah ya kimsa ma mutane su faɗi sharri a kansa, su haɗu akan faɗar sharri a kansa. To haka zalika shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya zai karɓi shaidar waɗannan bayi. Ishara ne na kan cewar Allah ya yi nufin zartar da wato wa'id, narkonsa a kansa. Shi yasa sai Allah ya kimsa ma mutane suka faɗa, suke wato suke mummunan ambato a gare shi. Kwatankwacin wannan shine hadisin da ya zo na yayin da idan Allah Maɗaukakin sarki, wato idan Allah Maɗaukakin sarki ya nufi, ya so bawa, sai Allah ya kira Jibril ya ce Allah yana son wani, ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi, sannan ya kira mala'iku na sama ya ce Allah yana son wani, ku so shi. Sai su so shi. Sai Allah ya sanya masa kabuli a cikin zukatan mutane a bayan ƙasa. Haka kuma idan Allah ya ƙi bawa, sai Allah ya ƙi shi, sai Allah ya ce ma Jibril, Allah yana ƙin wani, don haka ka ƙi shi. Sai Jibrilu ya ƙi shi. Sai ya kira ga mutane, ga mala'ikun sama cewa Allah yana ƙin wani, ku ƙi shi. Sai mala'iku su ƙi shi. Wannan ƙiyayyar sai a sauko da ita a bayan ƙasa ta zamanto ƙiyayyen mutane a cikin zukatansu ga wannan taliki. Allah ya tsare mu. To kun ga wannan yayi kama da wannan cewar wato abu ne wanda yake Allah yake tsakaninsa da bayinsa ta fuskar ilhama, ta fuskar abin da Allah zai sa a cikin zukatansu na jin karbuwa ga mutum. To wannan bai ci karo da wato hanin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na zagin matattu ba. La tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Kada ku zagi matattu, domin su sun tafiya zuwa ga abinda wato suka riga suka kaddamar na ayyukansu, suna jiran hisabi. Domin shi wannan zagi ne wato da nufin aibatawa da cutar da rayayyu akan ambaton wannan mataccen da mummuna, da zaginsa, da faɗan wato baƙi a kansa. Saɓanin wannan wanda yake shaida ce suke yi. Shi wannan hadisin babu cin karo, kamar yadda hadisin zai zo a ƙarshen babi insha Allah. Amma wannan shine a taƙaice abinda zai jama'a mana, zai haɗa mana tsakanin wato hadisan guda biyu. Babu cin karo da juna a kansu. Ambaton wanda aka ambace shi da alkhairi ta babin shaida ne saboda buƙatuwa ya zuwa ga faɗa. Shi ko wancan da aka hana zagi ta fuskar wato aibatawa ne, a faɗa haka don aibata shi da kuma cutar da rayuwa da rayayyu a kansa, wato kamar don a bakanta ma ko danginsa ko 'yan uwansa ko wanda suke tare da shi ta hanyar a zo ana faɗan mummuna a kansa, sai a ƙyale shi da abin da ya tafiya zuwa gare shi. Amma wannan wanda yake faruwa na ilhama da Allah zai sa ka ji mutane sun ce kai wane Allah ya sauke, wane Allah, wato Allah ya kiyashe mu da irin wannan abin da zai nuni ya zuwa ga ambatonsa da sharri. To shi wannan a bisa wannan hadisi na wato Anas ibn Malik bai ci karo da hadisin la tasubbul amwat ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Kalla, za iya Iya ilhaƙin hadisin shafa'a da kamar abokai suke ceton yan uwansu, ya zamanto cimar wannan kamar muƙaddima ce sana'un nasi hasan akan shi mamacin.
Na'am. Shafa'a.
Eh, misali ai an ci akwai bayan Allah za su yi ceto.
Za su yi ceto.
Abokai za su ceci yan uwansu. To kasancewa sun masa shaidar kirki yana da alaƙa kenan cewa za su
A wannan abu ne daban. Wai tambayar shine wannan yana nuni, yana da alaka ne da ceto da muminai za su yi tsakaninsu da junansu, kamar yadda wato waɗansu muminai za su yi ceto ga 'yan uwansu, abokansu wanda suka zauna tare da su, ko dangi ga 'yan danginsu, ko iyaye ga 'ya'yansu, ko 'ya'ya ga iyayensu. Wai wannan wato yana daga cikin wannan, yana da alaƙa da shi? Ba shi da alaƙa, wannan wani abu ne daban.
Wannan abu ne wanda yake ilhama ce Allah maɗaukakin sarki yake yi, wanda da mujibinta Allah yake karɓan shaidan muminai, saboda karamar da Allah ya ma muminai, cewa ba za su yi ba, Allah ba zai kimsa musu irin wannan shaidar ba su yi, sai face Allah ya yi nufin wannan bawan, Allah ya yi nufin zai masa rahama. Wato ba tare ma da la'akari da aikinsa ba, wannan shaidar za ta amfani shi a wajen Allah, wanda da mujibinta Allah Maɗaukakin sarki zai sadar da shi da rahamarsa. To kuma wannan shine saboda abinda Allah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku shaidun Allah ne a bayan ƙasa. Shaida ce da aka yi muminai kan cewa abinda Allah Maɗaukakin sarki yake yi musu ilhamar su yi shaida ne gare su a wajen Allah, kan cewa ba sa abu bisa son zuciya. Wato kar su abu bisa son zuciya. Saboda haka kamar nuni ne gare su cewa tunda wannan ku fa masu shaidan Allah, masu shaida ne ga Allah, to kada ku ce za ku yi magana akan wanda ya mutu bisa son zuciya da mummuna, saboda kawai ku bakanta marayayyu, ko dan saboda wani abu na son zuciya wanda yake ba dan ku yi shaida ga Allah ba, tun daga shi nan ita shaida Allah ta'ala ya faɗa a kisar Annabi Yusuf, wa ma shahidna illa bima alimna, ba ma bayar da ba mun shaida ba sai da abin da yake mun riga muna da sani a kansa. Na'am. Alaikumus salam.
Kuma kuna na wasu zato, amma kuna tsoron ku furta saboda an ce ku zagi kowa dai a ransa, sai ka ji baya gwanda da ya rasu misali, ba kwa so halayensa, amma dai ba furta ba saboda ana tsoro, shi ma zai shiga cikin ko ba zai shiga ciki?
Eh, to shi dai zagin, kamar yadda aka ambata, zagin domin bakantawa da aibatawa, amma wannan faɗan abin da yake tare da shi ta fuskar shaida, ba ta fuskar wato zagi da aibatawa ba, shi wannan zai shiga cikin wannan hadisin, shaida ne ga Allah a bayan ƙasa. Na'am.
قال حدثنا عفان بن مسلم.
Affan ibn Muslim as-Saffar.
قال حدثنا داود بن أبي الفرات.
Dawud ibn Abil Furat.
عن عبد الله بن بريدة.
Daga Abdullahi ibn Buraida, dan sahabi Abdullahi ibn Buraida ibn al-Husayb.
نعم. عن أبي الأسود.
Na'am. Daga Abil Aswad ad-Du'li ko ad-Dili.
نعم. قال قدمت المدينة.
Shi Abul Aswad ad-Du'li babban tabi'in nan mashhuri, wanda ake cewa shine ya assasa ilimin nahwu, ya lizimci cikin manyan almajiran Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda suka karanta Alqur'ani a wajen Sayyidina Ali da kuma Sayyidina Usman. A sunansa irin dai a cikin irin sunayen Larabawa, kun san sunayen Larabawa, sunansa Zalim, Zalim ibn Amr, ko shine sunansa, Zalim ibn Amr ibn Sufyan ad-Dili, Zalim az-Zalimi, amma da haka sunansa yake bizza za na az-Zalimi, sunansa kenan. Wato shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ya ce masa, saboda ya ji wani ya karanta Suratul Bara'a cikin waɗanda bai ke ba Larabawa ba, a bara'atun minallahi wa rasuli ila alladhina ahadtum minal mushrikin, anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasulihi wa rasuli, haka ya karanta, wato cewa Allah ya barranta daga mushrikai, ya barranta daga manzansa. Sai ce subhanallah, buɗe bakinka, bari'un minal mushrikina wa rasulah, ka buɗe bakinka, wato kai fataha, wa rasuluhu, wa rasul, anna la bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Yace Allah ya barranta daga mushrikai, haka ma manzansa ya barranta daga mushrikai. To shine sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya ce masa, kaga ita kalma ta Larabci, ko dai suna ko fi'ili ko harafi. Ya ce to inhu hadha nahwa, to ka tafi a bisa wannan tafarki. Shine aka kira ilimin nahawu nahawu. Ya bashi mabudin. Kun ga irin albarkar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali wannan abin ya bashi, sai ya buɗe masa ilimi guda wanda yake shine ya zamanto shine uban nahawu, uban ilimin nahawu. Kamar yadda a Zahabi yake cewa a kansa, na'am, Sibt ibn al-Ajami ne, amma dai wannan shine ma'anar abin da suka yi tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Abul Aswad Addili ko Addu'ali.
Na'am.
قال: قدمت المدينة.
Yace na zo Madina.
وقد وقع بها مرض.
Alhali wata cuta ta afku a garin Madina.
فجلست إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Wannan an ce wato abin nan cuta ce wadda ta zo a Madina, mutane suna mutuwa mutuwa cikin gaggawa, ba wuya mutum ya mutu. Na'am, sai ya ce fajalastu ila Umar Ibn al-Khattab, sai na zauna wajen Umar Ibn al-Khattab.
فمرت بهم جنازة.
Sai wata janaza ta wuce wajensu.
فأثني على صاحبها خيرا.
Sai aka yi yaban alkhairi akan ma'abucin wannan jana'iza.
فقال عمر رضي الله عنه:
Sai Umar radiyallahu anhu ya ce, Ya ce ta wajaba, ta tabbata.
وجبت. ثم مر بأخرى.
Sannan aka wuce da wata.
فأثني على صاحبها خيرا.
Sai aka yi yaban alkhairi ga ma'abucinta.
فقال عمر رضي الله عنه: وجبت.
Sai Umar radiyallahu anhu ya ce, Ta tabbata.
ثم مر بالثالثة.
Sannan aka wuce da ta uku.
فأثني على صاحبها شرا.
Sai aka ambaci ma'abucinta da sharri.
فقال: وجبت.
Sai ya ce ta wajaba.
فقال أبو الأسود: فقلت: ما وجبت يا أمير المؤمنين؟
Sai Abul Aswad ya ce, Sai na ce, Menene ta tabbata ya amiral mu'minin?
قال: قلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce, Ai na faɗa ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
أيما مسلم شهد له أربعة بخير.
Dukkan musulmi da mutum huɗu suka yi masa shaida da alheri,
أدخله الله الجنة.
To Allah zai shigar da shi aljanna.
فقلنا: وثلاثة؟
Sai muka ce, sai muka ce da uku ma?
قال: وثلاثة.
Ya ce da uku ma.
فقلنا: واثنان؟
Sai muka ce da biyu ma?
قال: واثنان.
Ya ce da biyu ma.
ثم لم نسأله عن الواحد.
Sannan ba mu tambaye shi akan ɗaya ba. To domin dama akallan shaida biyu ne. To kun ga duk wannan falala ce ta wannan al'umma. Sannan hukula a majalisin Sayyidina Umar, waye zai ambato irin wannan domin wargi ko don son zuciya? Ai ba wanda zai yi. Ko kuma waye zai yi domin suka da ɓatanci da zagi akan wani abu wanda yake na son zuciyarsa? Ai kaga ba wanda zai yi. Da za a samu wanda zai yi kuwa, da za a sami inkari. Kamar yadda a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu yayi inkari ga wani ba, bal yayi ikrarin su akan abin da suka yi. Ba su tambayi abin da ya yi wannan. Kun ga wannan ya nuna akwai mafhumul muwafaqa ko? Sun tambaya akan huɗu. To maimakon su tambaya akan biyar, sai suka tambaya akan uku, domin in huɗu sun tabbata, biyar min babu aula, ko ba haka ba? To sannan wannan hadisin ya ce ya nuna falalar wannan al'umma, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewar ya sanya wato shaidarsu, mutanen kirkinsu waɗanda suka yi shaida a bar karɓa ce a wajen Allah jalla wa'ala, kuma sanadi ce ta wato abin da Allah Maɗaukakin sarki yakan yi ma mamaci da shi. Sannan wannan ya nuna fa'idar kyakkyawan ambato da kuma kan cewa mutum ya zamanto ya sifantu da sifar alkhairi. Mutum ya sifantu da sifar alkhairi ba wai yayi dan mutane su gani su yi masa ba, dan in suka yi haka ya zamanto kuma ba sifar alkhairi ba, tun da yayi riya kenan. Amma ya sifantu da sifar alkhairi tsakaninsa da Allah, yanda Allah Maɗaukakin sarki zai kimsa ma mutane su so shi dan Allah, su yabe shi dan Allah, su ambace shi da kyakkyawan ambato dan Allah, saboda abin da Allah ya musu ilhama ya sa a cikin zukatansu, da wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'iku suka yi na wato cewa sun so shi, saboda haka ya samu ƙabuli a ban ƙasa. Sannan wannan hadisin daga cikin abin da yake ƙarfafa wannan shine wani hadisi da ya zo na Anas, cewa babu wani musulmi da zai mutu sai mutane guda huɗu daga cikin makwabtansa makusanta mafi kusanci su yi shaida da kan cewa ba san wani abu in ba alkhairi daga gare shi ba, face Allah ta'ala ya ce qad qabiltu qawlakum wa ghafartu lahu ma la ta'lamun. Na karɓi maganar ku kuma na yafe masa abin da ba ku sani ba.
To ka san ba wanda ya san mutum a hakikaninsa irin makwabci. Irin makwabci. Wani cewa shi mutumin kirki ne, shi ahali ne, in yaje ahlus sunna ne, ahali ne sosai, amma makwabtansa shi zai nuna musu ainihin bashariyarsa, ainihin shi wane ne. To idan ya zamanto yayi ba abin da ya nuna musu sai alkhairi, har suka yi masa shaida akan haka, ya nuna kan cewa mutumin kirki ne haƙƙan, ya nuna cewa mutumin kirki ne haƙƙan. To shi sai Allah ya karɓi shaidar su, ya gafarta masa abin da ba su sani ba. Sannan daga cikin abin da yake nuna kan cewa wannan abin abu ne wanda yake zuwa daga Allah, shine hadisi da Anas radiyallahu anhu ya ruwaito a farkon babin a cikin Musnad, a cikin Mustadrak na Al-Hakim. Inna lillahi mala'ika, Allah yana da waɗansu mala'iku, tantiqu ala alsinati bani Adam, da suke furuci akan harsunar 'yan Adam, bima fil mar'i min alkhairi wash shar, da abin da ke tare da mutum na alheri da sharri. Saboda wani lokaci da zaka ji mutum ya faɗa ba shine ba, mala'iku ne suke furucin sai ya zamanto a harshensa. To shine ai ilhamar. Na'am.
باب ما جاء في عذاب القبر.
To sai kuma babin da yake biyo masa baya shine babu ma ja'a fi azabil qabr, babin abin da yazo akan azabar kabari. Allah ya kiyashe mu.
Wa qawluhu ta'ala, idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhabal hun.
Da faɗin Allah ta'ala, Walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut, da zaka ga yayin da azzalumai sune mushrikai da waɗanda suka zalunci kansu na rashin bin Allah suna cikin magagin mutuwa, mayan mutuwa. Wal mala'ikatu basitu aydihim, alhali mala'iku suna dukansu da hannayensu. Bastul aidi da zahirinsa shimfiɗawa ne, amma abin da kinaya ne akan duka, mala'iku suna dukansu da hannayensu. Akhriju anfusakum, suna cewa ku fito da rayukanku. Al yawma tujzauna azabal hun, a yau za a sakanta muku da azabar wulakanci. Kaga sun ce al yawm, me ake nufi da al yawm? Yau ranar mutuwar, ko ranar mutuwar ku za a ɗanɗana muku azabar wulakanci. Kaga ba lahira ba ce, tun a nan ranar mutuwa. To ranar mutuwa ranar shiga kabari kenan. Wannan ya tabbatar da azabar kabari ko bai tabbatar ba? To ka gani shine Alkur'ani yayi nuni ga azabar kabari. Na'am.
Huwa al-hawan.
Huwa al-hawan shine wulakanci.
Wal haun ar-rifq.
In kuma aka ce al-haun, shi al-haun shine ar-rifq, tausasawa, ayi a hankali.
Wa qawluhu jalla dhikruhu,
Da kuma faɗin Allah wanda ambatonsa ya ɗaukaka.
Sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila adhabin azim.
Za mu azabtar da su sau biyu, sannan a mayar da su ya zuwa ga azaba mai girma. Azaba mai girma ita ce ta lahira. To wannan ya nuna kan cewa akwai azaba kafin azabar lahira din. Sanu'adhibuhum marratayn, marra biyu. To ɗayar bil ijma ita ce ta kabari. Wadda take kuma kafin ta kabari, to shine irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya azabtar, yake azabtar da mala'iku da shi, a munafukai da shi, na wulakanci tun a nan duniya, da tona musu asiri, da a ƙin yin sallah a gare su, da ƙaurace musu, da sauran irin abubuwa waɗanda suke da razani da suke ciki. Ya sabuna kulla sayhatin alaihi. Duk wani yana daga cikin azabar da munafukai suke fuskanta.
Wa qawluhu ta'ala, wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab.
Da kuma faɗin Allah ta'ala, Mummunan azaba ta tabbata ga mutanen Fir'auna.
Annaru yu'raduna
Alu Fir'auna shine Fir'auna da mutanensa.
Na'am. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwwan.
To ga fassarar su'ul azab din, ita ce annaru, wuta, yu'raduna 'alaiha, da ake bijirar da su a kanta, safe da yamma.
ghuduwan wa 'ashiyya, Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda
A ranar da sa'ar alkiyama kuma take tashi, za a ce ku shigar da Fir'auna da mutanensa ya zuwa ga mafi tsananin azaba. Kaga wannan ya tabbatar da azaba da za su ɗanɗana tun kafin ranar alkiyama, ita ce a cikin kabari. Ita ce a wannan ma ayar tana nuni akan tabbacin azabar kabari Da ake ma Fir'auna da mutanensa guduwan wa ashiya, kullun da safe da kullun da yamma za a bijirar da su ga wutar jahannama. Ba kuma wai ita ta cikin kabar, a cikin kabarin suke, amma za a ɗauke su a bijirar da su ya zuwa ga wutar jahannama. Wal'iyadu billah. Na'am.
قال حدثنا حفص بن عمر.
Hafs bin Umar ya zanta mana hadisi.
قال حدثنا شعبة.
Shu'bata bin al-Hajjaj.
عن علقمة بن مرثد.
Daga Alqamata bin Marthad.
عن سعد بن عبيدة.
Daga Sa'ad ibn Ubaida.
عن البراء بن عازب رضي الله عنهما.
Daga Albara ibn Azib radiyallahu anhuma.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إذا أقعد المؤمن في قبره.
Idan aka zaunar da mumini a cikin kabarinsa, sai a zo masa.
أوتي. ثم شهد أن لا إله إلا الله.
Sannan ya yi shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
وأن محمدا رسول الله.
Kuma cewa Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
فذلك قوله.
To wannan shine faɗin Allah.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت.
Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbataccen zance.
نعم. قال حدثنا محمد بن بشار.
Na'am.
قال حدثنا غندر.
Muhammad ibn Ja'far.
بن بشار، محمد بن بشار.
Gundar din Muhammad ibn Ja'far sunansa.
نعم.
Laƙabinsa ne.
قال حدثنا غندر.
Yace haddathana Shu'batu, Shu'batu ya zanta mana Da wannan hadisin.
بهذا. وزاد.
Ya ƙara.
يثبت الله الذين آمنوا.
Yuthabbitu Allahu alladhina amanu.
نزلت في عذاب القبر.
Wannan ayat ta sauka akan azabar kabari ne. To wannan kun ga azahir ba nuna azaba take ba, tana nuna tasbiti. To bil mafhum ake ɗaukan azabar kabari, cewa shi kuma kafiri da mujrimi shi kuma aka san wannan. Shi idan aka zo masa za a yi masa tambayar kabari sai ya rasa abin da zai faɗa. Sai ya rasa abin da zai faɗa. Wannan shine rashin tasbitin. To shine za a yi masa azaba kamar yadda ya zo, wato za a doke shi da wata guduma wadda zai yi ihu da kururuwa, da duk wanda suke kewaye da wajen za su ji ihun da kururuwar illa thaqalaini, sai mutane da aljanu su ne ba za su ji ba. Wannan tabbatar da wato a tabbatar da azabar kabari ce. To wannan ita batun azabar kabari yana ɗaya daga cikin abin da wato a jumhurin Ahlus sunna suka tabbatar da shi, saɓanin waɗanda suka kore azabar kabari mutlaƙan kamar hawarijawa da waɗansu 'yan mu'tazila, kamar su Bishirin Marisi. Waɗansu da mafiya yawan mu'tazila suna tare da Ahlus sunna, sun tabbatar da cewa akwai azabar kabari, kuma suka kawo hujjoji da dama a kanta. Daga ciki shine waɗanda za mu karanta a cikin wannan hadisin. Waɗansu daga cikin mu'tazila suka ce akwai azabar kabari amma kafirai kawai ake ma, ba muminai ba. To waɗansu hadisan da za mu karanta a nan duk za su yi musu raddi. Ita azabar kabari kuma jumhurin malamai sun tafi akan cewar tana tabbata ne akan ruhi da jiki baki ɗaya, ba kawai akan ruhi ba, ba kuma akan jiki baki ɗaya ba. Sawa'un kuma an sa mutum a kabari ko ba a sa shi a kabari ba, ko ma an gutsutsura shi ya zamanto a warwatse, domin Allah mai iko ne kowane juzu'in jikin ya azabtu da abin da Allah ya kaddara masa zai masa azaba sakamakon abin da ya aikata. Saboda haka wannan ba abu ne wanda yake zai gagara ga Allah ba. Sannan kasancewar ba a ganin a ai waɗansu waɗanda a matattun da suke cikin kabari ba a gani ane musu azaba, kamar wanda ba a binne su ba, ko kuma wanda bayan an binne su aka tono su sai a ga ba a yi musu azabar ba. To wannan duk ba zai hana ba ya zamanto ane musu azabar, domin na farko dai wannan Allah ya yi hijabinta, ya ɓoye wa mutane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, laula an tadafanu, da ba dan kada ku rinka binne juna ba, la da'autullaha an yusmi'akum azabal qabr, da na roki Allah ya jiyar da ku azabar kabari. Wato kenan da Allah ya zai jiyar da mu da azab, da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya amsa masa aka jiyar da mu da azabar kabari, ba za mu iya zuwa mu sa mamacin mu a cikin kabari ba. Amma kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya jiyar da shi.
Ya wuce ta kabari, marra bi qabraini fa qala innahuma la yu'adhaban, kama hadisin da ya gabata na Ibn Abbas da muka yi ko? Ya wuce da wani kabari guda biyu ya ce azaba ake musu. To haka daga cikin bayin Allah akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake jiyar da su azabar kabari, kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ar-Ruh ya kawo kissoshi da dama na irin waɗannan waɗanda suka hikaito abubuwan da suka ji na azabar kabari, Allah ya kiyashe mu, ko suka gani ma na azabar kabari. Kuma daga cikin abin da yake nuna mana kan cewar azabar kabari za ta faru a jiki din, kamar yadda take faruwa a kan ruhi da jiki, shine halin mai bacci. Mutum zai bacci, ya mafarki, ya mafarki ya azabtu a cikin mafarkin, amma kai kana zaune baka ganin komai yana faruwa da shi, amma nan kuwa yana azabtuwa. Wani lokaci ma idan akwai wanda lokacin da yake zaka je na wani irin gurnani, kai baka san me yake ba, zaka ɗauka gurnanin bacci ne ko wani abu, nan ku azaba ce yake azabtuwa. Kun tuna kissar da na baku labari na wannan mutumin wanda Allah ya ji kan Alhaji Bashir Tofa, shi ya ba da labarin don ya ce abokinsu ne sun san shi, wanda ya yi ba ruwansa da addini, ba ruwansa da bin Allah. Shi ne wataran tsakanin azahar da la'asar ya kwanta bacci, ya baccin minti 15, amma a cikin baccin nan sai mafarki Allah ya tashin alkiyama, an tsayar da shi, an yi masa hisabi, an zartar da hukunci a kansa cewa a yi masa azaba a cikin wuta ta shekara 100, kuma aka shigar da shi cikin wutan nan, kuma ya yi wannan shekara 100 a cikin minti 15 ɗin da ya yi, amma a hakikatan shi gani ya yi shekara 100 ya yi haka Allah ya nuna masa. Sannan ya farka, da ya farka watansa 6 baya iya magana, ya zautu ya bai san me yake ba. Bayan wata 6 Allah ya dawo masa da maganarsa da hankalinsa, dalilin tubansa kenan, ya lizinci hanyar Allah. To irin Allah yana jiyar da waɗanda ya so. Saboda haka bacci shi kansa alama ne akan cewar azabar, cewa jiki ko da mutum yana bacci zai iya azabtuwa, ya azabtu ya ji. Kai wani lokaci ma kana farke ma mutum yana idansa biyu ma zai azabtu, ko ba haka ba? Akwai wanda yake zai shiga cikin tsananin wahami, kamar wani malami a cikin rasa'il ɗinsa, wata mace wadda take da cuta ta zuci mai tsananin wahami, tana zaune sai kawai ta rinka ganin cewa wato kibbau suna faɗowa daga sama suna caccakarta, ta rinka ihu tana mummotsi, tana ganin ba abin da yake faruwa, ba wanda yake ganin wani abu, amma ita a farke take gani take kibbau ne suke faɗowa suke mata. Haka wani mutum zai ishi ma wani lokaci tunani, ka tsaya kai tunanin abu sai ka azabtu, sai mutum ya azabtu da wannan. Saboda haka duk wannan abubuwa ne wanda suke ba masu gagara ga Allah ba, abubuwa na sirrin halittar Allah da alaka tsakanin ruhi da jiki, abu ne wanda yake Allah ya bar ma kansa sanin haƙiƙanin yanda yake. Saboda kamar yanda muka gani, muka karanta a tafsirin suratul Isra, yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka akan ruhi, akan rai, ka ce wani ya daga cikin al'amarin Ubangiji na, ba a ba ku daga ilimi ba sai ɗan kaɗan. Saboda haka ilimin haƙiƙanin ruhi abu ne wanda Allah ya bar ma kansa sani. Saboda haka abinda muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mu tabbatar da shi. Shi wannan hadisi na Bara'u ibn Azib, wato hadisi ne wanda ya zo Bukhari ya kawo shi muktasaran a taƙaice, amma a cikin ashabu sunan, a cikin da kuma a cikin mustakhraj na Abu Awana ya kawo shi da ziyadat. Daga ciki akwai ziyadar da aka ce in aka ce za a tambaye shi a ce man rabbuka, sai ya ce rabbi Allah wa nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara in salihi ne wuffiq, sai a masa muwafaqa. Wa in kana la khaira fihi, in kuma babu alkhairi a gare shi, wujida abla, sai a same shi dolo a tsatsi, ba zai iya faɗin komai ba. Wato ba dolanci ne cewa yana faɗuwa jarabawa a aji ba, na bai san Allah ba, bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai san addini ba.
A farkon hadisin na Albara a cikin Ashabu Sunan ya zo ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'izu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. A ciki ya ce faturaddu ruhuhu fi jasadihi, sai a dawo da ran mutum cikin jikinsa. Kaga alamar cewar azabar kabari din da duk abin da zai faru a kabari akan ruhi ne da jikin, tunda ruhin za a dawo da shi jikin mutum. Yayin mutuwa za a cire shi, to in aka binne mutum sai a dawo da shi jikinsa. Wa fihi fayatihi malakan, sai mala'iku guda biyu su zo, fayujlisanihi, sai su zaunar da shi, fayaqulani lah, sai su zaunar da shi, sai su ce masa man rabbuk, waye ubangijinsa? Fa yaqulu rabbi Allah, ubangijina Allah. Fa yaqulani lah, sai su ce masa ma dinuk, menene addininka? Fa yaqulu diniyal islam, addini na musulunci. Fa yaquluna lah, fa yaqulani, afwan, fa yaqulani lah, sai su ce da shi ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, menene wannan mutumin da aka aiko a cikin ku? Fa yaqulu huwa rasulullah, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulani lah, sai su ce da shi wa ma yudrik, me ya sanar da kai haka? Fa yaqul qara'atu alquran kitab Allah, na karanta alqur'ani littafin Allah. Fa amantu bihi wa saddaqtu, sai ne imani da shi na gaskata. Fa dhalika qaulullahi ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Kaga kenan karatun qur'ani shine mabudin, shine abin da zai ba mutum wannan sabati. A cikin hadisin wa annal kafira tu'adu ruhuhu fi jasadihi, za a dawo da ransa zuwa jikinsa. Fayatihi malakan, sai mala'iku guda biyu su zo masa. Fayujlisanihi, sai su zaunar da shi. Fayaqulani lah, sai su ce da shi man rabbuk? Fayaqulu ha ha la adri, sai ce ban sani ba. Alhadith, zuwa ƙarshen hadisin. Na'am, to sai hadisin Ibnu Umar.
قال حدثنا عبد الله بن محمد.
A'a, Ali ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah.
نعم. قال حدثنا علي بن عبد الله.
Abdullah ibn Abdullah al-Madini.
قال حدثنا يعقوب بن
Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf.
نعم. قال حدثني أبي.
Yace mahaifina shine Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim.
عن صالح.
Daga Salih shine ibn Kaisan.
قال حدثني نافع.
Nafi'u shine maulan Abdullahi Ibn Umar ya zanta min wannan isnadin duk mutanen Madina ne.
نعم. أن ابن عمر رضي الله عنه
Cewa Ibn Umar radiyallahu anhuma Ya ba shi labari.
أخبره. قال اطلع النبي صلى الله عليه وسلم على أهل القليب.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hange, ya wato ya hanga ma ahlul qalib, waɗanda suke ma'abuta rijiya, rijiyar Badar, inda aka binne mushrikai aka jefa su a ciki, wanda aka kashe su a yaƙin Badar.
فقال وجدتم ما وعد ربكم حقا؟
Sai ya ce Shin kun samu abin da Ubangijinku ya alkawarta muku gaskiya?
فقيل له تدعو أمواتا؟
Sai aka ce da shi Kana magana kana kiran matattu?
فقال ما أنتم بأسمع منهم.
Sai ya ce Ba ku fi su ji ba.
ولكن لا يجيبون.
Amma ba za su ba da amsa ba. To wannan idan aka tabbatar da jinsu, ai an tabbatar da cewa suna azabtuwa, za su azabtu. Tun daga shi ya ce musu hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kun samu abin da Ubangijinku ya alƙawarta muku gaskiya? Me Allah ya alƙawarta ma kafirai? Azaba, azaba. Saboda kaga wannan ma tabbatar da azabar kabari ce. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن محمد.
Abdullahi ibn Muhammad al-Humaidi.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan ibn Uyayna.
عن هشام بن
Daga Hisham dan Urwa.
عن أبيه.
Daga babansa Urwa ibn Zubair.
عن عائشة رضي الله عنها قالت إنما قال النبي صلى الله عليه وسلم
Daga Aisha radiyallahu anha qalat, tace abin da annabi kadai sallallahu alaihi wasallam ya ce
إنهم ليعلمون الآن أن ما كنت أقول حق.
Suna sani a yanzu cewa abin da na kasance ina faɗa gaskiya ne.
وقد قال الله تعالى
Allah ta'ala kwa ya ce
إنك لا تسمع الموتى.
Kai ba ka jiyar da matattu. Aisha ta yi inkarin abin da Ibn Umar ya faɗa, shi yasa Buhari ya kawo shi. Tana cewa ai matattu ba sa ji, amma a lokacin suna sani cewa abin da na kasance ina gaya musu gaskiya ne, amma ba wai suna ji ba kamar yadda Ibn Umar ya ruwaito. To ita Aisha radiyallahu anha bata halarci wannan ba, saboda haka ta yi nafayin abin da ta kore a bisa Fahimtarta ta Alkur'ani ta cewa Allah ya ce kai baka jiyar da matattu. To amma sauran sahabbai suka saba mata, musamman wanda suka halarci wannan kissar a lokacin yaƙin Badar. Suka ce gashi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu magana, ya faɗi kan cewar suna ji, suna ji, ya ce ma antum bi asma'a minhum, ba ku fi su ji ba. Sannan kuma cewar baka jiyar da matattu, ai wannan tana ɗaukan fassara, ai baka jiyar da su jiyarwa wanda yake zai amfane su. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza ma law mudbiri, da kuma afa anta tusmi'u summa aw tahdil umya, kana jin wanda yake kurma, alhali kuma kafirai ai ba kurame ba ne. Amma jiyarwar da aka ce an kamanta su da kurame saboda ba sa ji ji wanda yake zai amfane su. Saboda haka babu cin karo tsakanin abin da ayar ta tabbatar wanda Aisha radiyallahu anha ta kafa hujja da ita, da abin da kuma hadisin da Abdullahi bin Umar ya tabbatar da shi na kan cewar wannan wato ya tabbata cewar su mutanen wannan rijiya ta Badar suna jin abin da suke, suna jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jiyar da su. Abinda dai waɗansu sun yi jam'i tsakanin waɗannan hadisan kan cewa ita Aisha radiyallahu anha abin da take inkari shine wato bayan tambaya to mutane ba za su ji abin da matattu suke, a waɗanda suke cikin kabari ba sa jin abin da yake faruwa wato a ciki a bayan ƙasa. Amma lokacin tambaya da kafin nan suna jin komai, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce bayan an binne matacce, hatta innahu la yasma khafaqa ni'alihi, har yana jin wato sautin takalman su na faɗi suna barin wajen. A lokacin ne za a yi masa tambaya. Kaga an tabbatar da jinsa, ba ma kawai ga abin da waɗansu suke faɗa, ga abin da waɗanda suke kai suke, ga abin da yake faruwa a saman kabari. Kuma haka ya zo daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, daga Amr bin al-As kai, cewa idan an binne ni, ku tsaya akan kabari na gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba namansu, domin na samu ɗebewar haso da zamanku tare da ni. Wato lokacin da za a yi masa tambaya, sai wannan kamar yana yin fahimtarsa na abin da ya ji, na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya sa yake so ya yi ya samu unsi, ya samu ɗebewar kewa da kusancin 'yan uwansa, kada su saurin tafiya daga makabartar daga an binne shi, bal su zauna suna yi masa addu'a, suna nema masa gafara Allah, har ya zamanto kan cewa an yi masa tambayar an tafi. Kuma kaga ya ɗauki muddar wannan a yanka raƙumi a raba namansa. Kamar minti nawa kenan?
Sai dai awa. Ya fi awa ɗaya. Ya fi awa ɗaya.
To mu kun gani in an yi minti 5 bayan an binne matacce an daɗe.
Ya fi awa Aƙalla ka bashi awa 2 aƙalla.
Mu mukan yi minti 15 bayan an binne shi.
Ko ba a yi, ko 10 ba a yi.
A'a, ba haƙawa da binnewa, bayan an binne ake magana. Bayan an binne ba a minti, waɗansu ma minti 5 an yi an gama.
Allura.
Na'am. Mu je hadisi.
حدثنا عبدان.
Abdan, na'am, ya ce haddathana Abdan Abdullahi bin Uthman ibn Jabala.
قال أخبرني أبي.
Uthman ibn Jabala.
عن شعبة.
Daga Shu'ba.
سمعت الأشعث.
Naji al-Ash'ath ibn Abi Sha'tha.
عن أبيه.
Daga babansa Abu Sha'tha Salim.
عن مسروق.
Daga Masruq ibn al-Ajda.
عن عائشة
Daga Aisha radiyallahu anha.
أن يهودية دخلت
Cewa wata bayahudiya ta shigo wajenta.
فذكرت لها عذاب، فذكرت عذاب القبر.
Sai ta ambaci azabar kabari.
فقالت لها.
Sai ta ce da ita.
أعاذك الله من عذاب القبر.
Allah ya tsirar da ke daga azabar kabari.
فسألت عائشة رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da akan azabar kabari.
عن عذاب القبر. فقال نعم.
Sai ya ce na'am.
عذاب القبر.
Akwai azabar kabari.
قالت عائشة رضي الله عنها فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد صلى.
Aisha radiyallahu anha ta ce To ban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan nan yayi wata sallah ba.
صلاة.
Wata sallah.
إلا تعوذ من عذاب القبر.
Face ya nemi tsari daga azabar kabari, kuma ya nuna mana ya ce mu rinka yi.
زاد غندر.
A Gundar a riwayarsa ya ƙara ya ce Azabul qabri haqqun, azabar kabari gaskiya ce.
عذاب القبر حق.
To Yahudawa su sun tabbatar da azabar kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon sha'ani ya yi inkarin azabar kabari yayin da Yahudawa suka faɗa. A lokacin wahayi bai zo masa akan za a yi akwai azabar kabari ba. Waɗansu kuma suka ce ai Alkur'ani to ai yayi nuni gare ta. Suka ce abin da ake nufi wato azabar kabari ga muminai, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi inkari, saboda a lokacin ba a sanar da shi cewa muminai za a yi musu azabar kabari ba, sai daga baya Allah ya sanar da shi. Saboda haka ya gaskata ita su Yahudawa ba wai akan cewa daga wajensu ya ɗauka ba, ya gaskata su da abin da Allah ya masa wahayi. Domin kamar yadda zai zo a hadisin Asma, mu karanta shi mu ji.
قال حدثنا يحيى بن سليمان.
Yahya ibn Sulaiman.
قال حدثنا ابن وهب.
Abdullahi ibn Wahab.
قال أخبرني يونس.
Yunus ibn Yazid al-Aili.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
أخبرني عروة.
Urwa ibn Zubair ya karanta min, ya zanta min hadisi.
أنه سمع أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما
Cewa ya ji Asma'u yar Abubakar radiyallahu anhuma, yayar Aisha, ta kulu tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana mai yin huɗuba.
قام رسول الله خطيبا فذكر فتنة القبر.
Sai ya ambaci azaba fitinar kabari, wato jarabawar da ke cikin kabari.
التي يفتتن بها فيها المؤمر.
Wadda mutum ake fitinarsa da ita.
فلما ذكر ذلك
Yayin da ya ambaci wannan,
ضج المسلمون ضجة.
Sai musulmi suka yi kururuwa da wata kururuwa saboda tsoro da tashin hankali. Har kamar yadda ya zo a cikin hadisin, wato wanda daga cikin sahabbai ya ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya kubce masa, me ya faɗa? Ya tambaya, kamar yadda zai zo a cikin kamar yadda ya zo a cikin riwayar Nasa'i, ya ce falamma sakata da jijuhum, yayin da kururuwarsu wato ta nutsu suka yi shiru saboda tsoro ne da razani. Wa illa sahabbai ba wai kururuwa suke na kwarmato a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, razani ne. Sai ya ce ma wani mutum da yake kusa da shi, sai ya ce ai barakallahu fik, madha qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi akhir kalamihi? Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarshen zancensa? Faqal innahu qad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil qubur qariban min fitnati Dajjal. An yi wahayi a gare ni cewa za a yi muku jarabawa a cikin kabari kusa da fitinar Dujal. To da yake sahabbai sun san masibar fitinar Dujal, shi sa hankalinsu ya tashi. Na'am, mu karanta hadisin ƙarshe.
قال حدثنا عياش بن الوليد.
Zai kai aiko? Na'am. Ba zai ba? Na'am.
قال حدثنا عياش بن الوليد.
Na'am.
قال حدثنا عبد الأعلى.
Ibn Abdul A'la As-Sami.
قال حدثنا سعيد.
Sa'id ibn Abi Aruba.
عن قتادة.
Daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه حدثه أن رسول الله
Daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Ya zanta musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa bawa idan aka sa shi a cikin kabarinsa
إن العبد إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه
kuma sahabbansa wato abokansa suka juya suka bar shi, wa innahu
وأنه ليسمع قرع وإنه ليسمع قرع آلهم.
Kuma haƙiƙa shi yana jin takun takalma faɗansu.
أتاه ملكان.
Sai mala'iku biyu su zo masa.
ويقعدانه.
Sai su zaunar da shi.
ويقولان ما كنت تقول في الرجل
Sai su ce fi hadha rajul. Babu hadha din? Eh?
باب هذا.
To a tawa akwai fi hadha rajul. Me ka kasance kana faɗi akan wannan mutumin?
لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Wato ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فأما المؤمن فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله.
To shi fa mumini sai ya ce Na shaida, ina shaidawa cewa bawan Allah ne kuma manzansa.
فيقال له انظر إلى مقعدك من النار.
Sai a ce da shi Kalli wato mazauninka a cikin wuta.
قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة.
Allah ya musanya maka da shi da mazauni a cikin aljanna.
فيراهما جميعا.
Sai ya gansu dubiyun, da na wutar da na aljanna. Qatadatu ya ce aka ambata mana
وذكر لنا أنه يفصح في قبره.
Cewa yufsahu lahu.
يفصح في قبره، نعم.
Yufsahu babu lahu din ko? To ni a tawa lahu. Za a yufsahu fi qabrihi, za a yalwata a cikin kabarinsa Ko yufsahu lahu, za a yalwata masa a cikin kabarinsa.
ثم رجع إلى حديث.
Sannan shi dai Qatada ya dawo ga hadisin Anas, ya bayyaza abin da ya ji daga hadisin Anas da wanda ba daga hadisin Anas ba.
قال: وأما المنافق والكافر فيقال له: ما كنت تقول في هذا الرجل؟
Ya ce amma munafiki da kafiri, sai a ce da shi: Me ka kasance kana faɗi akan wannan mutum?
فيقول: لا أدري.
Sai ya ce: la adri, ban sani ba.
كنت فيقال: لا دريت ولا تليت.
Da mutane suke faɗa. Sai a ce baka sani ba kuma baka karanta ba.
ويضرب بمطارق من حديد.
Sai a doke shi da gudumomi na ƙarfe.
ضربة.
Duka.
فيصيح صيحة.
Sai ya kururuwa da wata kururuwa.
يسمعها من يليه.
Wanda duk ke kusa da shi yana ji.
غير الثقلين.
Banda mutane da aljanu. Allah ya kiyashe mu. To wannan kun ga ya tabbatar mana da azabar kabari cewa kuma mai afkuwa ce akan kafirai da kuma wanda Allah ya so daga cikin waɗanda yake ma ba kafirai ba, wanda Allah ya nufi cewa suna cikin ahlul wa'id, Allah ya kiyashe mu, da kuma tambayar da ake yin a cikin kabari akan kuma waɗannan abubuwa guda uku ne. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.